Ka faɗa wa jama'a masu kallon mu a cikin ayyukan da ya yi, ka ƙirgo, ko da a ce ko da guda biyar ne, ka ƙirgo ka ce a gashi nan ɗan takaranka ya yi aiki kaza lokacin da yake shekarun da yake gwamna a wannan shekarun. Ka gane? Shine muke so mu.
Zan irga miki ayyuka biyar, amma sai kin zaɓa wani fanni kike so in taɓo miki.
Ko ina.
Kowane
Ko ina kawai.
Ra'ayinka ƙaunar mutum damar ka ce ɗan uwa.
An ba ta sunan ƙwarai.
Shin wane mai zai mana ko zai idan ya yawa?
An ba ta sunan ƙwarai.
Mu zubar batun jam'iyya, ba ma ƙawancen ƙawa.
An ba ta sunan ƙwarai.
Mun dai
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa cikin shirinmu na Siyasa Rigar 'Yanci. Sunana Nabila Ado Gali, wanda zan kasance da ku a cikin wannan shiri. A tare da ni akwai wani magoyin bayan jam'iyyar APC, kuma za mu tattauna da shi ne a cikin wannan shirin. Ku bibiye mu, da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu. Malam, barka da zuwa.
Barka.
A da farko za mu so da mu da masu sauraro, masu kallon mu, san menene sunanka?
Sunana Dini Bakaro, kamar yadda aka fi sani, wanda nake zaune a cikin garin Bauchi a anguwan Bakaro. Wannan ɗan gwagwarmaya ne na siyasa inda muke kare manufofi da kuma yaɗa alheri na jam'iyyar APC a matakin jiha da matakin local government da matakin level har zuwa matakin ƙasa gaba ɗaya.
Ana raɗe-raɗin cewar sauran jam'iyyu wanda ba naku ba, kamar su APM da su PRP, suna kamar suna shakkan tafiyan ku. Menene gaskiyan wannan magana?
Na ji daɗin tambayan ki, ai dole ne a yi shakkan tafiyanmu na APC. Kaman a jihar Bauchi muna da ɗan takara wanda gaba ɗaya 'yan takarkari in kika ɗebo su kika haɗa su kika sa su a sikeli, to ina mai tabbatar miki insha Allahu ɗan takara na ya fi su nan. Sakamakon ɗan takara na yana buƙatan talle, don abu mai kyau shi ake tallata shi. Dan miki misali da abu ɗaya, kamar misali Coca-Cola. Duk duniya, duk yadda kika je akwai Coca-Cola, amma kuma kullum tallanta ake yi, sabila da abu mai kyau shi ake tallan shi. Shi yasa kullum bana gajiya da ɗan tallan ɗan takara na Muhammad Abdullahi Abubakar, ɗan takarar jam'iyyar mu na APC. Kuma gaba ɗayan kika bibiye sauran jam'iyyun nan, ɗan takara na duk ya fi su cancanta. Sakamakon ɗan takara na ya taɓa yi, an san me yayi, ya yi aikin gwamnati a jihar Bauchi, ya fi su gaba ɗaya, ya fi su sanin Bauchi. Tunda ya aiki a jihar Bauchi har ya kai matakin yin ritaya, ya yi kwamishina a jihar Bauchi, ya yi gwamna a jihar Bauchi. Akasi aka samu, akasi kuma idan ya zo baka isa ka canja ƙaddara ba. In ƙaddara ya zo, ƙaddara ne ya zo. Shugaba na, gwamna na yi shekara 4, kuma insha Allahu yanzu ya zo zai ƙarasa shekara huɗunsa da kyakkyawan manufa da kyakkyawan ayyuka, ayyukan da bai yi a baya ba wanda yake tunanin ya zarce zai yi. Insha Allahu ina mai tabbatar miki yanzu da su za a fara.
To amma akwai ƙorafe-ƙorafe da kuma raɗe-raɗin cewar a lokacin da ya yi wannan shekarunsa 4 akan mulki bai yi wani aikin a zo a gani ba, bai taɓuka komai ba, yadda mutane suke magana. To menene gaskiyan wannan magana?
Aiki ya yi aiki, ayyuka dan ce ya yi ayyuka. Sai dai dama Eh, zan kai ki.
Kamar me da me kenan?
Shi ɗan adam ai kullum ba za ka raba shi da ƙorafi ba. Babu yadda za a yi mutum ya zo ya yi shekara 4 ka ce bai yi komai ba. Zan miki misali da wani abu guda ɗaya. Yanzu kamar wannan gwamnatin ana ce ta yi aiki. To ayyukan da ake ce sun yi da waɗanda suka fara da waɗanda suka gama, wanne ne fi yawa? In kika zaga Bauchi, kamar jihar Bauchi ko Bauchi Local Government, ayyukan da ba a gama ba sun fi wanda aka gama yawa. Kuma in dan mai da ke baya, lokacin da gwani na zo Muhammad Abdullahi Abubakar, ki duba nawa ake bashi a wata. Ana iya bashi biliyan 3, biliyan 4 zuwa biliyan 5 hai. A yanzu kuɗin da ake bayarwa a wata ɗaya ya fi kuɗin da ake Muhammad Abdullahi Abubakar ya karɓa a shekara 4. Tunda a yanzu ki bincika ki gani, kuɗin da ake basu a kowane wata ya haura biliyan 40. Wanda yake karɓan biliyan 40 za ki haɗa shi da wanda yake karɓan biliyan 3 zuwa biliyan 4?
A'a, ni yanzu abin da nake so ka gane shine wai ka faɗa wa jama'a masu kallon mu a cikin ayyukan da ya yi, ka ƙirgo, ko da a ce ko da guda biyar ne, ka ƙirgo ka ce a gashi nan ɗan takaranka ya yi aiki kaza lokacin da yake shekarun da yake gwamna a wannan shekarun. Ka gane? Shine muke so mu.
Zan irga miki ayyuka biyar, amma sai kin zaɓa wani fanni kike so in taɓo miki.
Ko ina.
Kowane
Ko ina kawai.
Na ji daɗin wannan tambayan ki. Na farko, in kika duba tsarin ginin makarantunsa na firamare, gaba ɗaya ya fi na sauran inganci. Wanda har yanzu duk garin da kika je, in dai an gina makarantar Muhammad Abdullahi Abubakar, ya fi na sauran inganci. Har a yanzu in kin je da ki gan shi da bulun kwano da milk colour na fenti wadda ya fi nasu. Ta wannan kenan. Idan kika zo hanyoyi, dan ɗauka miki hanya guda ɗaya wanda gagara badau ne, wanda har yau a wannan gwamnatin ba a yi titi mai kyanta mai tsayinta ba. Shine ta kama daga garin Misau zuwa har Koduwa har Bulkacuwa. In kika je wannan hanya, wallahi ko sati ba yi ba ni na bi hanya. Da daddare ana ruwa, a 180 nake tafiya a mota a wannan titi. Yau kwana 5 kenan da bin hanya. Ana ruwan sama ina tafiya 170 zuwa 180. Da daddare ne sabiya da kyan hanya. To ayyuka in nace zan ƙirga miki, ina ga daga nan har mu gama wannan lokacin ba za ki baki san mu gano mu kawo ƙarshen ayyukan ba.
To akwai wasu ƙorafe-ƙorafe a lokacin da MA yake kan ganiyarsa. Akwai matsalolin da aka samu a kan matsalan albashi da kuma wannan hidiman ghost workers. Ya da yawa wa'annan ma'aikata sun shiga halin ƙaƙanikayi da ƙarancin abubuwa dai na rayuwa. Me za ka iya faɗa a kai?
Ai a farko na miki misali da yanayin kuɗin da ake bashi. Idan da za mu yi wa inda mu ɗan adam ba don adawa na siyasa ba, da muna iya yin uzuri wa mutum, mutumin da ya san harkan gwamnati. Me ya sanin harkan gwamnati? Ita gwamnatin nan fa kuɗi ake bata ta gudanar da sauran ayyukokinta na yau da kullum da su biyan albashi da sauran ayyuka na yau da kullum. Sai na miki misali nawa ake bashi a lokacin. Kuɗin da ake bashi bayi ma iya biyan albashi a wannan lokacin. Shi ya san hanyar da yake ƙaro yake nemo cikon da yake iya biyan albashi a farkon zuwansa kenan. Daga baya ne aka zo aka bashi kuɗi irin Paris Club da bail out. Shi ne ya yi replacement bashin da yake nemowa yake cika albashi. Sai ya zamana ya yi making wannan bayi neman wani bashin kuɗi don biyan albashi. Kuma maganar da kika faɗa na mene? Na ma'aikata.
Na ma'aikata, ghost workers.
Ai an samu, ba wai ba a samu ba. Shi maganan
Da kuma jinkiri na biyan albashi.
Jinkiri na biyan albashi, Muhammadu ya fi kowa biyan albashi akan lokaci a Bauchi.
Samu. Amma
Amma ki tambayi ma'aikatan nawa ake biyan Muhammadu yake biyan albashi, 25 yake biyan albashi. Shi kuma an ce verification, ai verification a maka verification a tabbatar kai ma'aikaci ne. Da aka yi verification aka maka aka tabbatar kai ma'aikaci ne, ai ana biyan ka albashi. Ba mu kori kowa aiki ba, sai dai hanyar da ka shigo aikin ya inganta ko bai inganta ba. Idan ka shigo, me ake kiran ghost me ne?
Ghost workers.
Ghost workers. In ka shigo aiki ne ta hanyar da bai ba ne, hanyar da bai inganta ba. So in aka tabbatar da hanyar da ka shigo aiki ya inganta, ana biyan ka albashi. Ba wanda aka kore shi aiki, Muhammadu bai kori kowa aiki ba. Kuma Muhammadu bai riƙe kowa albashi, wanda aka riƙe masa albashi da aka tabbatar shi ma'aikaci ne, an ci gaba da biyan sa albashi. Kuma Muhammadu har ya tafi 25 yake biyan albashi. Don haka bayi ma da sa a tsarin biyan albashi. Duka ya bi gwamnonin nan saurin biyan albashi, saboda da Muhammadu yana ne bayi son a ci mutuncin mutum, baya so mutum ya kwana da yunwa wai a ce da saninsa ne dan bai biya shi albashi. Wallahi tallahi ba haka ba ne. Mutane kuma in kika ji kalaman da yake wa mutane na ba da haƙuri, yake ce shi babba ne. Duk abin da aka yi, wadda ya sani da wadda bai sani ya ɗauka tun shi ne shi yake ba wa mutane haƙuri. Ai babban nasara shi ne ɗan adam ya gane ma ya yi laifi har ya iya ba wa mutane haƙuri. To wannan ma babban nasara ne. Kuma ya yarda ya yi laifi, kuma ya yarda a gwamnatinsa an yi kurakurai. Amma duk ya ɗauki nauyin ya ɗauki laifin, ya ce shi ne shugaba tun da shi aka zaɓa.
Kuma kana ganin wannan kurakuran da ake tunanin yayi ɗin ba za a maimaita su ba? Tunda bai samu dama ya gyara su a wannan lokacin ba, ba zai iya maimaitawa ba?
In Allah ya yarda, in dai Muhammadun da na sani ne, wallahi ba za a samu kuskuren da aka samu ba. Ai yayi gwamna shekara 4, ya kuma shekara 8 a ƙasa. Ya ga menene kuskuren da ya yi, ta ina ya gaza, ta ina ne bai gaza ba, duk ya gani. Kuma su wane ne suka ci amanansa da ake gwamnati, duk ya gan su. Ya ga waɗanda suka ci amanansa, waɗanda aka haɗa baki don maƙarƙashiya wa gwamnatinsa, duk ya gan su. Don haka ina mai tabbatar miki Muhammadu ba zai sake wani kuskuren da ya ba. Kuma in Allah ya yarda Muhammadu zai yi mulkin ta, ina gaya miki kowa sai ya ɗanɗana, zai ya tabbatar da wannan mutumin ashe da kuskuren da aka yi a baya wallahi ya gyara kuskurensa. Ina da tabbatar miki wallahi zai gyara. Ni baki da baki mun yi magana da Muhammadu Baki da baki na gaya masa wani magana, baran iya gaya miki magana a nan. Magana muka yi akan gwamnati, abin da ya fara ba. Ya ce min kaza kaza kaza. Wallahi yanda kika san na kuka da ya gaya mun magana. Mutane ne wanda suka so aka ci amanansa, wadda wani abun ma ana yi wallahi bai sani. An ta masa maƙarƙashiya, an ta masa da waɗanda ya sani da wanda bai sani ba don a ɓata masa gwamnati. To ina mai tabbatar miki in Muhammadu ya dawo, insha Allah duk wannan kurakuran da aka yi a baya, in Allah ya yarda ba za a sake yin su. Ina mai tabbatar wa mai sauraron mu ba za a sake yin kuskuren da aka yi a baya. Kuma muna daɗa ba wa mutane haƙuri, su yi haƙuri su zo a yi tafiyan Muhammadu, dan akwai nasara a tafiya. Dan gaba ɗayan kika haɗa 'yan takarkari ya fi su cancanta kuma ya fi su iyawa. Dan shi in ya zo kawai dai ɗaura ne, ba wai dai koya ba ne, ɗaurawa ne. Ina mai tabbatar miki insha Allah.
Wani tabbaci za ku ba wa masu kallon mu kan cewa ba wai ya dawo ne da wata manufa ba, ko kuma ya dawo ne domin ɗaukan wata fansa?
Babu wani fansan da ya zo ɗauka. Shi ya zo ne ya tabbatar da sauke adalci da mene da ayyukan da da bai ƙarasa su ba, wadda har yanzu gwamnati na ba ta ƙarasa su wasu daga ciki. To ya zo ne insha Allah, yadda na gaya miki, Muhammadu ya zo ne gwamnatin da ba a taɓa yi. Me gwamnatin da ba a taɓa yi ba? Ya samu ilimin da gaba ɗaya wanda gwamna a Bauchi ba yi da wannan. Sabila da shi gwamna ya shekara 4, jarabawa ya zo aka kada shi, sai ya tafi ya shekara 8 yana ganin me yake tafiya a gwamnatance da kurakuran da ya yi da waɗanda kuma abubuwan da dama ya ce idan ya zarce zai yi su, don har kuɗin abubuwan da zai idan ya zarce ya ajiye wannan. Wanda yanzu muna fata idan ya zo karɓan gwamnati, Allah ya sa wannan gwamnatin ta bar masa adadin kuɗin da ya bari don ya cika burinsa na ayyukan da ya ce in ya zarce zai. Ina mai tabbatar miki in Muhammadu da Muhammadu zai zo da wani manufa, ai da bai tara kuɗi ba. Ai ki tabbatar da Muhammadu kuɗin da ya tara, idan Allah ya bashi karo na biyu ne, wallahi zai zo ya ayyukan da baki taɓa tsammani ba, ko kuma mutanen Bauchi ba su taɓa tsammani zai yi wannan ayyukan ba. To Muhammadu insha Allah in ya zo zai yi wannan ayyukan da da ya ce idan ya zarce zai yi. To a wannan tenuwansa na biyu idan Muhammadu ya zo, insha Allah zai ƙarasa wannan ayyuka. Har da wanda wannan gwamnatin za ta bar mana, Allah da gaba ɗaya za mu yi su insha Allah.
To mun gode da zuwa, da fatan idan muka sake gayyatan ka za ka amshi gayyatan mu.
Ina shirye, ko gobe ko cikin dare kika kira kika ce akan Muhammadu ya zo ne na faɗi manufofinsa da program akan Muhammadu ya zo, insha Allah.
To shikenan, mun gode.
Na gode, assalamu.
Masu kallon mu kuma duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Siyasa Rigar 'Yanci, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Sunana Nabila Ado Gali.
The Sardauna TV.
Hausan.